Wallahi ban san akwai wani security agency a duniya da yake nema na ba. Ba maganar ma barazana, in san ma ana nema na.
Wai kuma yau mahaukata ne suke riƙe da Bila. Bila tana can a hannun mahaukata. Jama'a, duk ku zo mu sha.
Bayan fitowa daga hannun DSS, Abu Salma ya bankaɗo asiri. Mai wushirya ya caccaki Umar Bush da AA Rufa'i. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan fitowa daga hannun DSS fa, Abu Salma ya yi wani hira ko kuma ce ya yi wani faifan bidiyo a gidansa inda ya wallafa a shafin TikTok. To wannan bidiyoyi dai ya bankaɗo wasu asirai da ya faru a tsakaninsa da DSS, yadda abubuwa suka wakana bayan kama shi da kuma bayan an sake shi. Lalle Abu Salma ya bayyana wasu ɗalasuman abubuwa da suka faru a yanayin yadda aka kama shi da kuma halin da ya shiga da sauran dai abubuwan da ya kamata jama'a al'umma su sani. A kwanaki dai kun ji cewa an kama Abu Salma wanda ya ikirarin cewa duk wani malamin da ya ci kar a fita zanga-zanga a wurgo shi daga kan mumbari, wanda hakan ya jawo cece kuce. Lalle wannan furuci shine ya jawo aka kama sa. To koma dai menene, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku abin da Abu Salma ya faɗa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kasancewar na ɗan kwana biyu a cikin duniyar ku, na ga abubuwan da na daɗe ban gani ba, to an zo matakin da zan yi magana, ko in ce zan fara yin magana. Da farko, bayan duka abin da ya faru da ni na jarabawa da na samu a cikin rayuwata, to ina godewa Allah da wannan jarabawa da ya mun, domin duk abin da ya a kaina na tabbatar na yi imani akwai wata ni'ima a ciki da ya kaddara mu, ko dan ya goge min wasu zunubaina, domin ni mai laifi ne. Ina godewa Allah akan wannan. Fata na Allah ya bani ikon gode mishi ta hanyar yi da'a, wato godiya da gabbaina. Na biyu, a ba buƙatar ba da labari dangane da kama ni, domin labarin bai da wani amfani, ko kuma me ya faru shi ma bai da wani amfani. DSS sun kama ni, sun kai ni har Abuja, an dawo da ni Kano, an kai ni kotu, an kai ni prison. Shi kenan labarin, ba wani abu da zan faɗi. Amma dai duka cikin abin da nake so in faɗa a ƙarƙashin wannan shine gaba ɗaya wannan abin jarabawa ce, domin na dawo gida cikin aminci, ba duka ba zagi, kuma sun sallame ni da kalmomi masu daɗi ba tare da kowane irin sharaɗi ko labari da nake cewa ba zan bayar ba. Wallahi ba wanda imin sharaɗin kakka ba da labari, domin ni ba a yi min wani abu da zaka ce in na ba da labari matsala ba ne ba, amma dai ba buƙatar ba da labarin. Muhimmin abin da nake so in faɗa a bidiyo na, wanda saboda shi zan yi bidiyon, shine kira zan yi akan abubuwa guda biyu. Na farko, zan yi kira ga 'yan uwana, ko in ce influencers zan ce, ko kuma celebrities. Ni ma har yanzu za a iya mun kara a sani cikin celebrities. Mutumin da ya ji hannun DSS, ya tafi Abuja, ya dawo kotu, ya je prison, ko ɗanya ne, ko yi mun kara man ni ma in ga cikin celebrities. To dan haka zuwa ga 'yan uwana celebrities zan yi kira. Kiran da zan yi shine duk wanda zai yi bidiyo ko ya rubutu, ya ji tsoron Allah, ya kalli abin da ya fahimci shine gaskiya ya faɗa. Ko da kuskure, inda a fahimtarsa tsakaninsa da Allah lokacin da yake faɗi bai san kuskure ba ne, to ko me zai je ya dawo, Allah zai shiga cikin lamarinsa. Kar ka taɓa kallon 'yan comment section ko likers haka ko viewers, kai wata magana don su burge ka, don su ce kai wane kana kihin mu, kai wane kaza. Kar ka taɓa yin wannan, ka kalli Allah ka faɗi abin da yake na gaskiya. Idan kana yin wannan zai taimaka ranar da ka gane ka yi kuskure, dama Allah kake kallo, ba za ka ji kunyarsu ba, za ka dawo ka ce na yi kuskure. Kalmar da na yi ta cewa a janyo malami daga mambari, na ga jama'a sun tafa mu, 'yan mutanen gari sun min addu'a, sun yi min albarka, saboda wannan kalma ce ta wauta da kuskure na faɗe ta. Da na dawo bayan kwana 2 na yi bidiyo na ce wannan kalmar kuskure ne, jama'a a yafe min, ina baiwa malamai haƙuri, ina baiwa duniyar musulunci haƙuri. Wannan mutanen da suka dinga shi min albarka shekaran jiya, saboda yau na faɗi abin da ba shi suke so ba kuma shine na hankali, sai suka dinga zagin iyayena, uwata da ubana, ba irin zagin da ba a yi min ba. Sai na fahimci ashe mutanen da muke ma yin bidiyon saboda matsalar su, kiman mu a gurin su bai wuce su zagi uwar mu, su zagi uban mu ba. Da haka ni shawarar da zan bai influencers shine kai ka taɓa yin bidiyo don wawayen mabiya. Ka faɗi duk abin da zaka faɗi na gaskiya. In kai kuskure, ka zo ka ce ka yi kuskure.
Kaga da na zo ce na yi kuskure, na gani a comment section dubunnan mutane sun ce kuɗi aka bani. Idan akwai wanda ya ban ₦1 tun da aka fara wannan kadiyar ko ta sa data, Allah ya sa ta zama ajali na. In akwai wanda ya mun alƙawarin ₦1 tun da aka fara wannan kadiyar har yanzu, Allah ya sa ta zama ajali na. Wallahi babu. Amma ni a matsayina na mai hankali, in na kuskure, ni cikin jarumta nake zuwa in ce na yi kuskure, na janye. Ni ba na jin kunya. Ina jin da DSS sun kalli bidiyon da na yi na cewa na janye magana ta, ba za su kama ni ba, ba za su kama ni ba. To ka san ba a yada alkhairi. Wallahi har suka kama ni ban san na janye ba. Ba a yada alkhairi, amma kuskure. To me yasa na ba da wannan labarin? Saboda kai ka ɗauki darasi akan abin da ya faru da Abu Salma. Mutanen da Abu Salma ya shiga matsala saboda matsalar su, ba su bai wuce rana ɗaya in yi abin da ba sa so su zagi iyayensa ba. Abin takeici, Abu Salman da shekara da shekaru ma tare da ku a TikTok, ba irin addu'ar da ba a yi mu. Amma yau rana ɗaya dan na fahimci wani abu na kuskure, na zo na gyara, wa'annan mutanen ya na zama tsinanne a gurinsu. Suka ce sai na akai, suka ce jiya tsane, suka yi min barazana. Kuma lokacin da na yi bidiyo na sai na janye, na yi kuskure, a yi haƙuri.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Idris Mai Wushirya fa ya caccaki Umar Bush da kuma AA Rufa'i kan irin fayafayen bidiyoyin da suke yi. Idris Mai Wushirya dai a kwanan nan ya sako Umar Bush da kuma AA Rufa'i a gaba, domin kuwa ya ga an ba su appointment a Bila. Tabbas Umar Bush an ba su appointment, shine SSA to the SSA na mataimakin shugaban ƙasa ko kuma na shugaban ƙasan ma baki ɗaya. Lalle dai Umar Bush da AA Rufa'i sun samu shiga matuƙa gaya a Bila, domin kuwa a halin yanzu har gayyatansu ake manya-manyan taro domin su je su ba da nishaɗi. To wanda hakan ne Idris Mai Wushirya yake cewa lalle hankalinsa a Najeriya bai taɓa mai amfani ba, domin ya ga mahaukata ake ɗauka a kai Bila. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Gana faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Yau kaga da hankali ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai kuma yau mahaukata ne suke riƙe da Bila. Bila tana can a hannun mahaukata. Jama'a, duk ku zo mu sha. Ni kama wannan lamari jama'a ya ajaba ni. Kuma yau wai mahaukata ne ke riƙe da Bila. Ka ga mu duk masu hankali an ban mu a cikin gari. An ɗebi kuma inda wai wasu ƙwaƙwalwarsu ma ba su yarda da ita ba, bata yarda da su ba, wai kuma yau suke riƙe da Bila. Wannan wani irin masifa ne. Mai karatu bai tsira ba, masu hankalin ma duk ga mu nan mu. Ni da ma ɗorawa kai na ya ɗauka na ya fara, wani ba wani cikakken kai gare ni ba, dama ɗorawa ne na yafa wa kaina duk wannan abun. Amma ni da an bani ma da tun na wuce wannan tunanin ma. Duk aka zo ake ta wani kanitsi kanitsi, duk ga ai abin da nutsuwar nan ta ja mana. Muna zazzaune a gidajen su kuma suna can. Wai yau wai kai na kuka da wannan lamarin duniya. To me haka kuma duk mu ga mu yanzu kuma wai shikenan, wai an ɗauki wancan an bashi wai shugaban yan entertainment ko wai ma federal kenan. Yanzu mu duk aka san mahaukaci muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu duk a ƙasar mahaukaci muke, shi zai malke ni fa an goge min tunani. Wannan wani irin abu ne? To mu yanzu a matsayin me mu da muke da hankali, mu kuma a matsayin me? A a a na sare da lamarin haukan nan. Ƙa'ida in ƙarasa haukacewa, ƙa'ida dama kaɗan ya rage kai, bari in
Na yi kuskure, a yi haƙuri. Idan na san a duniya ko ɗan Hizba yana nema na, Allah kai ban abin da nake nema. Wallahi ban san akwai wani security agency a duniya da yake nema na ba. Ba maganin ma barazana, in san ma ana nema na, Allah kai ban abin da nake nema, ban san wani yana nema na ba. Amma a comment section zaka ga wani ya kalli girman Allah saboda ya raina Allah, ya ce billahi allazi kuɗi aka bai malaman nan, billahi allazi sun saye shi. Wani kuma ya rantse, ya ce na rantse da Allah barazana aka yi mar. Wai Allah aka raina haka? Ba ya gurin hasahe yake, bai fa sani ba, saboda ya raina ubangijinsa. In na kalli comment din na ga wani ya ce na rantse da Allah kuɗi aka bashi, kawai sai in ji tausayin sa ya kama ni. Mun raina Allah. To wannan shine ne abin da zan faɗa. Yan followers, ku ɗauki darasi, ku ringa yin abu yanda ya dace da hankali. Ran da kuka kuskure kuma ku zo ku janye, ko da za a zage ku. Dan wa'annan masu yaba muku din a comment section mutane ne wanda suke butulu butulu ne, amma ba ina nufin duka ba, domin mun ga masoya na haƙiƙa wanda kafin da na janye suka ringa kiyana tana cewa wallahi Abu Salma, tun da kai bidiyon nan Sai yanzu muka samu nutsuwa da muka ka janye, banda masu kira, banda masu wasu, banda masu, sai yanzu muka samu nutsuwa saboda muna ganin bidiyon zai iya jefa ka a matsala. Wannan masu ƙaunata ne tsakani da Allah. Tun da na yi bidiyon su sun fahimci zai jefa ni a matsala, suka ce ba su ji daɗi ba da ga na janye. Kaga wannan masu ƙaunata ne, ba sa san abin da zai same ni. Amma su masu zagi na, ƙaunata suke ran da na yi wautar da suke so, ran da na yi abin da yake na hankali su zage ni. Ya zan ringa yin bidiyo saboda wannan, alhalin ni ina da abinci Allah ya bani. Na yi wannan bayanin ne saboda influencers ku ɗauki darasi, kar ka taɓa biyewa wawaye. Kaga ana ta following ɗinka, ana ta tafa ma, ana ta kai ai wannan mutanen rana ɗaya in ka faɗa abin da ba shi suke so ba, da uwarka da ubanka za su zaga, ba ma kai ba wallahi. Butuli ne, wawaye ne, kar ka taɓa yin haka. Amma na ga 'yan halak kwana 2 da na fito na bibiyi TikTok wanda ba lamba ta ba ma gaisawa, na duba na ga suna ta bidiyo akan a sake ni, Allah ya fito da ke cikin aminci, Allah ya yi kaza. Wallahi akwai su da yawa waɗanda kuma ba su Abu Safiya, su Mujahid, ire-iren wa'annan su duk dama abokaina ne, mutane ne. Na tabbatar dama ko ba a gaya na san za su yi abin da ya fi abin da suka yi ma. Amma na ga irin su Danfo su waye, su Mubarak yin fikin, haka dai mutane da yawa wanda ba za su faɗi ba, sai yar amana ga sanan su Landan bi duk wa'anda wasu ma wallahi ba ni da lambar su ba, mu taɓa yin chatting ba. Sai da na fito yau na ga ashe masoya ne. Kaga ashe ma masoyan ma baka san ma su ne masoyanka ba. Da yawa na gansu, ba zan iya faɗin adadin mutanen ba. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka kuwa da alkhairi. Sannan albihirinku, duk wanda ya zage ni bayan na bidiyon da bayan na janye da bayan kama ni, na yi wannan bayanin ne saboda yan baya. Amma ku masu zagin, kowa na yafe mar. Ina roƙon Allah ni ma ya yafe min kurakurai na, kowa na yafe mar.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa bayan fitowa daga hannun DSS, Abu Salma ya bankaɗo wani asiri inda ya bayyana halin da ya shiga a lokacin da DSS suka kama shi da kuma sauran wasu abubuwan da suka faru a rayuwarsa da ta kasance a wannan waje. Kana kuma kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya bankaɗo ko kuma ce ya caccaki Umar Bush da AA Rufa'i kan irin abubuwan da kuma ɗaukakan da suka samu, kan cewa Najeriya yanzu mahaukata kawai ake taimako, duk masu hankali an yada su a gefe. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku daure ku danna mana subscribe domin samun irin waɗannan labarurruka masu nishaɗi. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa, saboda in kuka danna alaman ƙararrawa shine duk wani sabon shiri da muka ɗaura za ku gan shi nan take ya fito muku a majigin wayarku. Ku huta lafiya.